Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar sautin waƙa, karin waƙa, rera waƙa, ƙirƙirar ƙafiya da jeranta ƙafiyar a cikin waƙa. To alhamdulillahi, a wannan lokacin za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna kan batu cewar yadda ake ƙirƙirar waƙa, ko irin ta zamani ce ko ma dai wace irin kala ce, wala wacce za ta hau kan ƙafafuwan waƙa waɗanda suke na rubutattun waƙa da ƙa'idojinta, ko kuma wala wacce ma ba za ta hau ba, karin waƙa dai wacce take mai daɗi ko mai ma'ana. Yadda ake yi ko kuma yadda dabara ko hanyar da za a bi a kai ma ka samu naka. Dan idan na ce yadda ake, sai a yi tunanin wata ƙa'ida ce wacce dole sai ka bi ta sannan kai ma za ka iya. A'a, kawai wata dabara ce, wata hikima ce, hikimar da in ka kalle ta za ta iya baka wata ideyar da kai kuma za ka yi amfani da taka natural wacce Allah ya baka ka ƙirƙiri karin wani sautin waƙar. Wala Allah ya fi wanda ni na baka misali da shi, ko kuma bai kai shi ba, ko kuma ka ƙi wanda ya fi shi ma. Hikima ce wannan wanda Allah yake bayarwa. To alhamdulillah, akwai waƙa da nake son zan ɗan ba da wani ɗan guntun labari a kanta, wacce kawai ina zaune ta zo min, sai kawai na ji na yi ta na rubuta. Yana ɗaya daga cikin wata dabara wacce bai kamata ka yi wasa da ita ba a matsayinka na wanda yake son ya koyi yadda ake ƙirƙirar waƙa. Ina zaune wata rana, ina zaune sai yaro na gan shi tare da uwarshi, ya ce "Baba." Sai na ga eh to baba, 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 kalmar ɗaya ce, tsayinsu ɗaya, komai nasu ɗaya, sauti ne kawai ke bambanta. Sai kuma na ga baba kuma ma'anarsa daban, baba ma'anarsa daban. Kawai na yi dariya na ce kai, Hausa ba dabo ba. Sai na ce yanzu fa idan an ce baba an san uwa ake nufi. Ni kaɗai a zuciyata. Ko yaro ne ka ce masa baba, in dai ya fara magana zai ce ya san uwa ake nufi. In bahaushen yaro ne ka ce masa baba, ya san uba ake nufi. Kawai sai wata hikima ta zo mun, na ce a so yanzu aka ce da yaro uwa, ya san baba ake nufi. Idan kuma aka ce masa uba, to ya san baba ake nufi. Kawai sai na ji abin ya zo mun kamar yara ne a gabana haka nake tambaye, saboda sai abin ya zo mun da cewar to akwai yaron da shi kuma in aka faɗa watakila ta dalilin wannan zai san ma'anar abin. Kawai sai na ce kamar yara ne a gabana ina tambaye su, in ce musu in na ce uwa me nake nufi? Sai su ce baba kake nufi. Idan na ce uba fa, baba kake nufi. Kawai sai abin ya zama min kamar kalan waƙa. Ce in na ce uwa, baba kake nufi. In na ce uba, baba nake nufi. In na ce uwa, baba nake nufi. In na ce uba, baba nake nufi. In na ce uwa, baba nake nufi. In na ce uba, baba nake nufi. To ka san kuma ita idea, kawai sai abin ya ƙara bunƙasa. Sai na ji wannan ya zo min. Baba nake nufi, baba, baba. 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 Wannan abin sai ya zo min a ƙa'ida, kaga wannan shi kenan na yi waƙa. Ruwana ne na tafi da ita akan wannan jerin karin da ya zo a baitukan kenan. Ko ya zamana wannan a matsayin na yi baiti ɗaya ko biyu ma. Ruwana ne na ƙara masa wani abun ko na ɗora masa wani abun yadda zai zama ya ba da wani kala abun daban. So wannan kana zaune sai ka ji wata idea ta zo ma, kawai sai ka yi amfani da ita da irin wata idea da karinta yake tafiya.
So wannan shine ta farko kenan da zamu iya fara da ita, ɗan takaitaccen tarihin abin da ya faru da ni. To alhamdulillah, kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita. Ni suna na Isaac Tasu Nasiri, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.